Su kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sada da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Yau za mu tattauna ne dangane da wani bidiyo da muka saki kwanaki can baya a cikin wannan shiri na Mu Tattauna, inda muka sa muryar wata mata da wani bawan Allah, wanda mata a cikin shirin take ikirarin cewa talauci ne ya kai ta har ta aikata abin da ta aikata. Shi ma za a ji muryarsa yana cewa wallahi ban san matan aure ba ce. Ta yi bayani mijinta baya zama, baya kaza, gashi gashi, ita mace ce, wane ne wane ne, duk dai ta kawo dai ainihin wa'insu dalilai nata. To a cikin ɗibban mutanen da suke kallon mu, wani bawan Allah ya ga wannan bidiyo kuma ya ce akwai sake, akwai gyara a wannan magana tata. Wayansu mutane wani lokaci sukan fake ne da ainihin talauci su aikata abubuwan da suke aikatawa. Ba kuma yana cewa talaucin baya kaiwa a yi haka ba ne, a'a, amma dai mafi yawanci abun bai kai ga haka ba, sai a danganta abun ga talauci. To yanzu haka muna tare da wannan bawan Allah a studio, zai gabatar da kanshi kuma za mu tattauna tare da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam warahmatullahi.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
An shigo lafiya?
Lafiya lau, ya kaji da jama'a?
To alhamdulillah.
To masha Allah.
To za mu so mu ka gabatar da kanka da kuma abin da al'umma suka fi sanin ka da shi.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nashkuruhu.
Na'am.
Wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Na'am.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ina ma 'yan uwa barka da wannan lokaci, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a wannan studio ya kuma ƙara jagoranci. Sunana dai Abdullahi Muhammad, an fi kuma sani na da ainihin Dr. Abdullahi Muhammad Mai Hijama. Ni nake lura da Darul Shifa Hijama Center wanda take Almanar.
Na'am.
Na'am.
A nan jihar To tunda a duniya ake kallon mu.
Eh, a nan jihar Kaduna. Na'am.
Wani lokaci mutane sun saba da conventional TV.
Na'am.
To in suka zo na kan ce musu shi social media, wanda yake India zai kalle ka, wanda yake China zai kalle ka, wanda yake America zai kalle ka, ba kaman conventional TV ba ne.
Na'am. Na'am.
To shi yasa nakan so mutum ya faɗi jihan da yake da kuma garin da yake.
Na'am.
Ya Allah, misali yanzu kai shahararre ne akan sana'arka.
Na'am.
Wani na can ɗan Najeriya ne, a China yake ko a India yake ko a Malaysia yake ko amma sai je ai kana sana'ar wannan na ƙaho ɗin da sauransu.
Na'am.
Sai ce kai, sai ya kira Najeriya ce kai na ji an hira da wani a Salinga TV, maza maza ku je guri kaza.
Na'am.
To amfanin bambancin conventional da da social media kenan.
Na'am. Haka yake.
Social media is more wider than conventional.
Na'am. Na'am.
Kuma shi advantage in social media, a mota zaka kalla, a gida zaka kalla, a office zaka kalla, a abin nan.
Haka ne. Na'am.
Shi ko TV na al'ada da muka saba sai ka koma gida tukuna ko kuma kana office.
Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So zaka ga yanzu an fi raja'a ne akan harkar social media da makamantansu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mun tattauna da kai dangane da wancan hira da muka yi da wakili mai tattauna da wata mata da tabbas ta faɗa ta yi baɗala. Shi ma ya faɗa cewa bai san matan aure ba ne har ya kwanta da ita. Kuma ta danganta abin ga za mu iya cewa talauci.
Talauci.
Tace gaskiya akwai sake.
Na'am.
Me za ka ce?
To wato wannan al'amari abu ne wanda yake da girma.
Na'am.
Za mu iya ɗaukan abun mu kasa shi gida daban-daban.
To.
Amma za mu yi magana a taƙaice insha Allah.
Na'am.
Idan muka ɗauka a mahanga na addini, menene addini ya faɗi kafin mu zo mu yi bayani akan abin da ya faru.
Haka.
Shi addinin Musulunci ya sauƙaƙa komai. Idan kuma muka bi ƙa'idan da addini ya ɗaura mu a kai, za mu samu sauƙin rayuwa. Kaga idan muka ɗauka aure, menene mizanin shi a Musulunci? A wani waje yana zama wajibi, a wani waje yana zama ba wajibi ba. Amma shi ɗan adam, Allah ya halicci mutum, namiji ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba sai tare da mace. Mace ba za ta iya rayuwa ita kaɗai ba sai tare da namiji. To idan aka yi auren nan kuma, menene haƙƙi wanda ke kan ma'aurata? Shi ma wani abu ne. Kaga akwai haƙƙi wanda ke kan ma'aurata. Na farko, lokacin da mutum zai yi aure, hatta wajen ɗaurin aure zaka ji za a ce da ci, shayarwa, tufatarwa, koyar da addini, sannan da wajen kwana, duk yana kan namiji. To shi ci ɗin nan da ake faɗi, akwai abubuwa da yawa a kan shi. Ba mutum ya zo ya ciyar da mace kawai ya barta ba.
Idan ciyarwa ne kawai, abin da za ka bata ta ci, ta ci ta kwanta, iyayenta za su bata. Idan shayarwa ne, abin da za ka bata ta sha, iyayenta za su iya bata.
Babu shakka.
Idan tufatarwa ne, iyayenta za su bata. In wajen kwana ne, iyayenta za su bata ne. Amma akwai wani abu wanda ke ciki wanda aka ɓoye, shine za ka biya mata menene haƙƙinta a matsayinta na mace da kuma a matsayin mutum na ɗan adam. Sai sa Allah subhanahu wata'ala ke faɗi a cikin Alkur'ani: zuyyina lakum hubbu sha'awati minan nisa, zuyyina linnasi hubbu sha'awati minan nisa. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu ne ɗan adam sha'awa, kuma ta hanyar da ainihin ake biya buƙatan wannan sha'awa wanda za a samu lada shine ta hanyar aure.
Wato na fahimce ka a ayan kamar inbuilt abu.
Yawwa, halitta ne.
Halitta ne aka halitta mutum, ba wai kawai artificial.
A'a, ina, halitta ne. Sa'an nan shi halittar nan, sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani waje yake cewa idan ka ga mace ta baka sha'awa a waje, ka yi sha'awanta, ka koma gida, kai ma na gida tana da abin da wannan take da shi. Sai sa wani waje Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa fi bud'i ahadukum sadaqa, a cikin ainihin al'auran dan uwanku akwai sadaka. Sai sahabbai suka yi mamaki, suka ce: a ya Rasulullah, yaya mutum zai je ya sadu da iyalin shi a ce zai samu lada? Sai ya tambaye su, to idan mutum ya yi akasin haka, bi ma'ana ya je ya yi zina, zai samu lada ko kuwa?
Zunubi zai
Suka ce zunubi zai samu. Suka ce, sai ce to muddin mutum ya yi wannan kuwa zai samu lada. To kaga cikin haƙƙi na aure da yake wajibi shine wajen biya ma ainihin mace, a biya mata buƙatanta. Shi ma namiji yana da wannan, a biya mai buƙatan shi.
Masha
To amma a yau sai abin ya canza. Sai ka ga mutum ya auri mace, zai zo ya ajiye ta, zai ba ta ci, duk abin da ya kamata na ci zai bata, abin da ya kamata na shayarwa zai bata, abin da zai ƙara mata lafiya zai bata, abin da zai ƙara mata sha'awa zai bata, amma baya iya biya mata buƙatar.
To fa.
Wani baya zaune a garin, yana wani gari yana zaune, sai shekara ɗaya biyu bai dawo ba. Matan nan za ta zauna haka?
Na, ai yayi yawa shekara ɗaya biyu.
Eh.
Yayi yawa.
Bai dawo ba.
Akwai cutarwa.
To hatta a ka'ida lokacin Sayyidina Umar, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake tattaunawa idan cewa masu yaƙi suka tafi yaƙi, wata nawa ya kamata su zauna su yi sannan su dawo, yadda mace za ta iya haƙura har tsawon wannan lokaci. Aka ce mace za ta iya haƙura a wata 4 ne. Muddin ta wuce wata 4, Ta shiga wani irin matsala.
Ta shiga red line.
To kaga dole a kiyaye wannan. To sai yanzu ba a yi. Wata idan ainihin mijin ya tafi, yanzu akwai wanda muka ta zo ta kawo min wani kuka, muke tattaunawa da ita, ta ce tana da buƙatar in ba ta wani abu da zai cire mata sha'awa, ya zamo kwata-kwata ba ta. Ce ai ba zai yiwu ba. Ta ce: malam, ka dube ni, ina yar shekara 25, duk wani abu da ka sani na jin daɗi yana da shi, zai bani ci, zai bani, amma baya gari, yana wani gari. Idan muka yi waya da shi, duk wani abu da zai motsa min sha'awa zai faɗi a cikin waya.
Amma kuma baya nan.
Amma baya ne. Ta ce ya kake so in yi? To ka duba irin wannan, kaga akwai irin matsalolin nan da ake samu. To saboda haka idan ka auna wannan bidiyon da kuka saki kwanaki, to sai ya zamo ya sama wani irin tunani.
Dan ta ambaci wannan abin da ka ta ce ba mai zama ba ne.
To kaga matsalan da aka fara samu kenan.
Ta ma faɗa ta Ce bai zama, kuma bai ma gamsar, bai ma kai in fact ma bai biya mata ma buƙata.
To kaga dole ko a samu matsala. To kaga a mahanga na addini irin wannan gaskiya yana da matuƙar matsala da kuma cutarwa, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala zai tambayi mutum akan wannan haƙƙi da ba zai iya saukewa ba. Sai sa har in mutum ma ba zai iya biya ma mace buƙata ba, ba ma maganan aure.
Irin su ne aure ma ya haramta kenan.
Ya haramta. Ai tun farko sai sa ayin za a yi aure, za a tambaya yana da lafiya.
Gaskiya ne.
Lafiyan da ake nufi wanda zai iya biya min mace bukatanta. Kaga in bai da shi, ba maganan aure.
Tunda abin da zai kai ta kenan.
Abin da zai kai ta kenan.
Sauran abun ana yi mata a Wannan ne kaɗai ta rasa.
A ana mata a gidan. Wannan ne ta rasa. Shi kuma namiji sai Allah ya mai wani abu. A ka'idan halittar namiji, mace ɗaya ba tashi bace.
Allahu akbar.
Ko kai ɗaya kake da shi?
A mata na biyu. Ni uku ne ma ko ɗuma ne ga mu nan dai.
To kaga Malam Salisu, shi ka'idan namiji ba mai mace ɗaya ba ne. Ka'idan namiji mace huɗu ne.
Shi yasa aka fara, shi yasa aka ko ka fara aka kuka karanta da mu cewa da biyu aka ce.
Eh, aka fara da biyu.
Saboda an san capacity din shi.
Eh, sai Allah Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i musna.
Sai ce ka aure biyu. Sai ya ƙara ya ce ko uku, ya ƙara ko huɗu, sai ce amma in ba za ka yi adalci ba, adalci har da biyan buƙatan ɗauke sha'awa, sai ce to ka aure ɗaya.
Shine.
In ɗayan ma ba za ka yi mata ba, au ma malakat aymanukum, ko abin da hannunku, kaman bayi kenan ko abin nan ko makamancin haka. To kaga shi namiji ka'idan ba zai iya, tun da shi namiji a halittar shi ba zai iya, mace ɗaya ta yi mai kaɗan. To wanda ko ya ajiye mace ɗaya bai biya mata buƙata ba, me kake tunanin yake yi a waje?
To bari mu ɗan kalli abin a fuska ta abin da ke faruwa a yanzu. Qur'ani gaskiya ne. Manzo Allah kuma ya zo mana da shi. Yanzu ka karanta ayan an ce fara biyu. To kuma a zahirance, a bayyanance, namiji in dai cikakken namiji ne, dama mace ɗaya ta mai kaɗan misali. To sai gashi yanzu an kai wani zamani ɗayan ma ta yi masa yawa. Ma'ana bi iya biya masa buƙata. Kai ma gashi yanzu ka faɗa. Wata tana nan ya tafi wata ɗaya biyu. Ba mamaki, astaghfirullah, ba mu sani ba. Ƙila ko shi zai iya biya ma kanshi buƙata ta yadda bai dace ba a waje tunda baya nan misali ne. Zato ne muke wannan, ba wai mun tabbatar ba ne misali. To amma ita kuma an kange ta, dama mace namiji ɗaya ne. Ya kake ganin?
Eh to yawancin mazan yawanci cikin abu biyu suna yin ɗaya. Ko abin da kake tunanin ana zato, wannan tabbas ne yana neman matan banza a waje. Ko kuma yanzu a'a, akwai wani abu da aka yi shi artificial haka, wanda namiji ke amfani da shi a matsayin yana biya ma kanshi buƙata. Akwai zaka gan shi kira ne yanda ka san mace da komai da batar ana sawa, zai biya mai buƙata yanda ka san yana tare da mace.
Mace. Ta sai mai kuɗi wannan.
To wanda bai da kuɗi kuma zai je nemi matan banza.
Banza.
Gaskiya shi yafi yawa yanzu. Aksar wanda zaka ga bai da kuɗi zai je ya nemi.
Zancen marayu ne nufina, wurin marayu yau na auna. Ga kwalla a ido da zuciya kuka da raina.
Rayuwa sai da agaji, taimakon wanda ya dace, ba sai kana da alaka da shi ba. Kai dai aikata alkhairi ga kowa, sakayya tana wurin Allah. Ku ribibin ribata ga aikin Allah, ku ba da kalilan, Rabbana ya ba da kasiran. Ku dakata ku saurara. Almu'azzim Orphanage Care Foundation da ke a Bashin Moro daidai da Kotuwan Tudun Wada Kaduna, cibiya ce da ta daɗe tana taimakon marayu da sabunta rayuwar marasa galihu da nuna musu gata. Ayyukan cibiya a bayyane suke a zahiri. A don haka al'ummar musulmi ko ina a faɗin duniya, ga aikin Allah ya taso. A yanzu cibiyar ta Almu'azzim Orphanage Care Foundation tana neman agaji da taimako daga al'umma don gina makaranta da wurin kwanan marayu. Wannan gagarumin aiki ne, sai mun haɗa hannu da ƙarfe. A don haka ina masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, gwamnatoci da duk masu sha'awar taimakawa akan aikin Allah daga ko ina a faɗin Najeriya da ma ko ina a faɗin duniya, kuna iya ba da naku taimakon ta asusun ajiya a banki kamar haka. Sunan asusun ajiya: Almu'azzim Orphanage Care Foundation. Lambar asusun ajiya: 0034618784. Banki: Stanbic Bank. Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 07037942712. Allah ya bada ikon taimakawa, amin. Allah ya albarkaci dukiyarku, Allahumma amin.
Yau gari falga